Karo na farko da mutane suka tunzura Hadiza Gabon ta fito ta yi martani mai zafi, inda har take cewa 'yan hasara sai dai ku mutu, saboda haka wannan talk show ɗin nawa ba zan taɓa daina shi ba, sai dai in ni ne ra'ayi na daina.
Ban fara da in daina ba. Yanzu na fara. Sai dai ka haɗiye rai. Amma yanzu na fara. A daina hasada. Ba ku isa ku hana ni bari ba fa. Ranar da kuka ga na daina, to na daina saboda ina so in daina.
Dan taka ce muku ba ma iya waɗannan ba, akwai wanda ya fito riƙa cewa dole sai an cancel ma wannan show ɗin da take yi, ba dan koyo ba, in ba ɗani ba, ba abin da yake haifarwa. Bayan wannan ma shine sai yake cewa dole sai sun haɗa kansu isu isu 'yan jarida sun maka ta a kotu domin a cancel wannan show ɗin.
Ba 'yar jarida ba ce. Ai ta haifar da rudani, babu wani abun da ake haifarwa an ba rudani ba. To ki sani fa, wannan abun fa mu ba za mu baki ba, za mu jawo hankalin ƙungiyar mu ta 'yan jaridu na ƙasar nan, mu tabbatar da cewa wannan abun da kike yi mun gurfanar da ke a gaban kotu.
Amma fa abin da ya kamata ku sani shine masana doka sun yi sharhi akai kan cewa daga Najeriya har Turai babu inda aka ce ga dokar da ta hana mutum ya tambayi mutum. Tunda dai ba ma ƙureshe ya ce lallai sai ya bada ansa ba. Ma'ana ya halasta ka yi tambaya ga abin da baka sani ba.
Ba shi da wani ka'ida ko dokan da dole sai an bi shi. Mai gabatarwa na da yancin ya tambayi kowane irin tambaya, ya danganta da wani irin talk show ake yi. Bako kuma na da zabi guda biyu. Idan tambaya bata masa ba, yana da ikon ya shiru ko kuma ma ya tashi ya kama gabansa idan an raina masa hankali.
To a halin yanzu dai hankali ya rabu kusan gida guda uku ne, inda suke ganin cewa fa Hadiza Gabon ya zama dole ta daina wannan talk show din. Inda wasu kuma suke ganin cewa Hadiza Gabon ta ci gaba da gashi, su kuma suna binta da me. Inda wasu kuma suke ganin cewa fa za su yi duk mai yiwuwa domin sun ga cewa sun hana Hadiza Gabon wannan talk show din. Shin me ra'ayinku tattare da waɗannan ra'ayuka guda uku da ya rabu?
Subscribe my YouTube.